نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. أيها ما في جرمى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya sake rayar da mu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka da muke karatun Alƙur'ani, kuma muke ƙoƙarin gargado na fassara shi, da fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji na daidai. Za mu ɗora yadda kwana a wancan zama na ƙarshe da muka yi. Har yanzu muna cikin suratul Baqara, za mu tashi a kan aya ta 66 in Allah ya so. Waja'alnaha nakalan lima bayna yadayha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Na'am, wannan aya tana da alaƙa ƙwarai da gaske da wacce ta gabace ta. Aya ta 65 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana a ciki cewa ya yi umarni a kan harshen Alaihi Musa alaihi salatu wa salam da kada mutane su yi su kamun kifi a ranar Asabar. To da yake mutanen masu wayo ne, wayo kuma irin ta saƙo, sai suka cewa tun da ranar Asabar ne aka hana su, to bari su sa komai su na kamun kifi to ranar Juma'a, wato tarkon su na kamun kifi. A sai kifin su taru ran Asabar, su sun koma su taru, ba za su ɗauki wato ainihin komai su ba sai ranar Lahadi. Wato kaga dabara ce ke in ban da ɗan adam ita za ka wa mahaifinka dabara, sai tana da wata dabara da za ka sai da ba ka aka kawo mota za a tafi da kai, wani dabara ce. Wannan sako da suka yi da wato karya doka, sai Allah ta'ala ya maida su sun suka zanto birrai. Allah ta'ala ce wal qad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti wa qulna lahum kunu qidatan khasi'in. Ai kuna sanar da waɗanda suka karya wannan dokan, muka maida su birrai. To shi ta alaƙa take da wannan aya, take da alaƙa da wannan aya. Sai Allah ta'ala ya ce fa ja'alnaha nakalan lima bayna, sai muka sanya mai da su wannan birrai din wanda suka saba doka ta zanto azaba da kuma darasi. Darasi gawa lima bayna yadayha wa ma khalfa, to darasi ga waɗanda suke a wajen a lokacin gaba gare su aka yi, wa ma khalfaha, da mu da muke baya, da muka zo baya ba mu gani ba, amma Qur'ani ya ba mu labari. Saboda kamar mun gani ne, idan Qur'ani ya baka labarin abu kamar kana wajen ne. To sai Allah ta'ala ce an yi haka ne don ya zanto darasi ga waɗanda suka ga abu. Ga maƙwabcinka nan ya je ya sa kayan samun kifinsa ranar Juma'a, ya ja kwashi kifi a ranar abin nan ranar Lahadi, sai ga shi ranar biri ranar Litinin. Ya zo gida zai sallama, ba sallama, sai biri ya shigo gida, aya gudu za a yi, kuma shi ne mai gidan ya zo biri. Kusa mu wannan al'umma Allah ya mana sauƙi abin da yake so mu tuba. Wa'annan abubuwa da aka wa magabata mu an mana sauƙin sa. Kaga laifi suka yi, kare doka suka yi. Mu yanzu dokoki nawa muke karya? Ashe ya kamata a ce da yawa duk mutane sun zama biyar rai. Allah kawai bar mu muna yawo, ko ba a istighfarin, ba a tuba, ba a san tuba, sai dai ƙara sako ake. To shi sa Allah ta'ala ce ya zanto darasi wannan azaba da waɗanda suka gani da waɗanda ba su gani ba kamar mu, Qur'ani ya ba mu labari. Waja'alnaha nakalan, azaba, lima bayna yadayha wa ma khalfaha, gaba gare waɗanda suka ga abin da waɗanda suka zo a baya kamar mu. Mau'izatan, ya zama ko abin wa'azi.
Lil muttaqina, amma ga mutane masu tsoron Allah. Wani ko ya ji wannan ba zai tsorata ba. Amma mai tsoron Allah zai ƙara mai sanin iko na Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙudurarsa. Mutum ga shi nan mutum ne, baban wance da waye, mijin wance, ga shi ya zo biri, ga shi ya dawo gida, ya gane gidansa, ya zo biri biri ya shigo gida. Wane yaya ba bayani, domin harshen sa na wani biri, maganar sa na biri, abincin sa na biri, komai sa Allah mai da shi biri. To shi ba malam a cikin tafsirin sa yake wannan sakamako ne na masu yin laifi da sabo idan Allah ya ga damar ɗaukar mataki a kan su tun a duniya. Yasa ya zo a hadisi, amma yakhsha alladhi yarfa ra'sahu qabla al-imam an yuhawwilu Allah suratuhu suratul jimam. Malam ya kawo hadisi ya ce shi annabi yake cewa wanda ke ɗaga kai gabanin liman a sallah me ya yi saɓo, shi ma ya kai doka, kamar yadda waɗanda aka ce kasu su ran Asabar suka yi, to shi ma aka ce kar ka riga liman, ya riga liman ya ɗan kai. Sai abin da yake cewa shin baya tsoro wanda ke riga liman ɗaya kansa daga ruku'i daga sujjada Allah ya mai da kansa kan jaki? Yace alaƙa da ke tsakanin wannan da wancan shi ne an masu umarni sun saba, shi ma wanda yake bin liman an ce ya saurara ya jira liman ya saba, shi ma in Allah ya dama sai mai da kansa kan jaki. Annabi ya wannan tsoratarwar ne domin mutane su bi doka a sallah ko ba a sallah ba, a sallah ko ba a sallah. Duk inda aka ce ga wani doka nan an shimfiɗa, ko Allah ne ya faɗi ko mai Yusuf ne ya faɗi, ko kuma a doka ce an yi gitta ta saboda maslahan al'umma, to kar mutum ya karya. Hatta wannan wuta da take riƙe mutum yana tuƙi kare karya. Doka ne aka saka domin maslahan al'umma, ba a saka don a abin nan burgewa ba, kai ka tsaya shi ne wuce don kar a karo a asarar rai. Wallahi sai ga shugabannin mu su ne za su yi suna ta ihu suna ruɗa mutane ga doka ta riƙe cikin ba ne ba ma wucewan ba ma ruɗa mutane gaba ɗaya kawai doka ne. Mutum ya shiga wani halin lahawar wala quwwata, kaga bulala a hannun wani ƙato yana neman ya burga maka har kawai saboda kada ku ba da hanya, kai ko ba za maka to wannan kai doka ne. Da Allah ga dama sai ya mai da wanda ke taka doka ko kare doka na maslaha ko na Qur'ani, sai ya mai da kansa kan jaki in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka mai da su waɗannan mutanen wato ainihin birrai. To musulmi ya zanto mai tsare doka, yana cikin ladduba na musulunci a yadda da kai a ce in dai wani ne to zai tsare, in dai wani ne zai ci gaba, in dai wani ne ba zai tsare. Wannan ya samu wato ainihin gata tun yana duniya. A ba a ce wani a shi ne zai abin ai ba ga wannan an yi asara. Ya yi kala Musa da kuma.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ina da ko bai shayi ba ne ja aya za su yi daɗi. Allah ya ƙare mu da imani. Allah ya saka alheri. Ai iyalan da wasu za su ji daɗi. Kawai in an samu wani subsidy mai tsanani kawai sai a fitar da Ƙur'ani a gidan. Allah ta'ala ya kawo da sauƙi. Nan kissa ne na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Bani Isra'il. Mutane ne masu rigima, masu taurin kai. Mutane ne wanda yake kullum duk labarin su ta kadarai ne Bani Isra'il, kuma har yau haka suke a duniya. Allah ta'ala ya ce wa iz qala Musa li qaumi, ka tuna Yana tunatar da kai, muna sanar da ku yayin da Musa ya gaya wa mutanensa bani Isra'il. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah yana umurtan ku, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba da umarni cewa ku yanke wato ainihin sa kowane irin sa. Kuma wannan aya kamar da malamai masu tafsiri suke ambatawa shi ne a zamanin shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, bani Isra'ila suka waye gari an kashe wani mutum. Yadda yanzu ake kisa a Najeriya ya zama ruwan dare, misali a jihohin da na arewa, aka kashe wani mutum. To da aka kashe shi, duk da irin barnan bani Isra'il sun san kisan rai wato abu ne ke fusatar da Allah tabaraka. Allah ba ya san a kashe rai, kowane irin rai sai da haƙƙi. Haka sai hankali ya tashi, aka ce to waye kashe shi? Aka duba, aka zaga, aka bincika, babu, ba gano wanda ya kashe. Hankali ya tashi. To shine Allah ya sanar da Annabi Musa alaihi salatu wasallam cewa ya gaya musu su kashe, su yanka sa. Idan sun yanka sa, to su ɗauki ɓangaren jikin sa ɗin a daki wannan mutumin da shi zai tashi cewa da ne kuke. Kaga an gama. Saboda girman rai Allah baya so a taɓa rai. Saboda kashe rai ɗaya kamar ka kashe duniya. Shi yasa a shari'ar musulunci da mutum 1000 za su haɗu su kashe rai ɗaya, sai an kashe su gaba ɗaya. Mutum 1000 sai an kashe su gaba ɗaya. A zamanin Umar ɗan Khattabi an samu mutum kashe rai da wanda ya yanka da wanda ya taimaka da wanda ya ba da shawara, ya ce duk a kashe su. Aka ce yaya za a haka? Yace idan Sana'a ita ce makwabciyar wato Saudi Arabia a yanzu. Yaman ita ce babban birnin tarayya na Yaman a lokacin. Tana da jama'a da yawa kamar take Lagos ko Kano ko Ibadan. Yace bari in ga muku, idan mutanen Kano gaba ɗaya suka taru suka kashe mutum, zan kashe su gaba ɗaya. Saboda girman rai, saboda a tsare rai. Amma yanzu gani a Najeriya da Arewa ce basarake guda wanda su ne iyaye, su ne abin girmama, duk da abu ya lalace amma dai su ne iyaye, domin ko ba su cewa za ka kawo babu za ka yi mutum ne za a ci lallaɓawa, su ne iyaye. Amma a ce mutum irin wannan a ce yana hannun 'yan ta'adda da irin na'urori da muke da su a ƙasar nan, da irin idan ana so a bibiyi maganar ka ma kawai ana so a bibiya, duk inda kake za a gano da kuma wani ɗan security. Muna fita cikin dare a karatu na NTA tsakanin ƙarfe 4 da ƙarfe 6 na asuba na kowane Ramadan. To za ka bar gida tun ƙarfe 3 wani lokaci. Sai motar ɗayan mai ɓaci. To kuma cikin dare ne za mu abin nan. Sai ake ta sai wani security ce ai na san lokacin ɓaci kuma na san ta ɓaci. Saboda ana bibiya cikin dare. Abin ya ba mamaki. Ya san da ta ɓaci kuma da lokacin da ɓaci cikin dare. A shi nan komai ana ganin, amma a ce mutum ya tsaya a hannun ɗan ta'adda yana wayo ku taimaka har a kashe shi. Matsala ce. To shi mutum ɗaya ne a gawansa, hankali ya tashi. Sanda aka ce to ga abin da annabi ya faɗi da za a yi, Annabi Musa alaihi salatu a yanka sa, a ɗauki jirgin wannan sa, a tafi wannan mutumin ya tashi faɗi wanda ya kashe shi domin a kashe wanda ya kashe. To shi ne Allah ta'ala ya ce wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Yayin da Annabi Musa ya gaya wa mutanensa Allah ya umurce ku, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, cewa ku yanka wato sa. Qalu atattakhiduna huzwa? Da masa kadare ne suka ce Annabi Musa za ka mana izgili ne? Izgilanci za ka mana? Muna maganar an kashe mutum, muna maganar ya za a tashi a gane wa zai kana cewa mu je mutum ya sa zai yi ba mu labari. Shi kuma al'amarin Allah yanda yake a yi haka yake so. Kai baka da zaɓi, to za ka ce magariba ka raka uku, baka da zaɓi, ba ka isa to na ranka.
Kai bawa ne da kuma musulmi, dukkan da bayan Allah. In ya ce kai sujura kai, in ya ce kai rukuni kai, in ya ce kai abin nan a koyo kai, a bayyana kai, shi ne biyayya. Amma ba shi da biyayya. Suka ce za ka mana izini ga gawa nan muna gani kana annabi ka ce mu da yanka sa a tattafi na huzma. Annabi Musa alaihi salatu wasalam akwai haƙuri, jarumi ne mai iya mallakar kansa, inda wani ba sai mun mata masa ashar ba. Ina annabin ina ga muku abin da kuna ce wai wani na izini mutane. Annabi Musa da hakurinsa sai ce qala a'udhu billahi an akuna min jahilin, ina neman tsari da Allah in zaman ko cikin jahilai. Wannan jahilci ne kan bayyana wannan maganar naku na jahilai ne na kuke mun wai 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 ba ku izini. Ni ne na izini, ko ba ce muku izini ba sai ni. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To kaji haka suke dama ba su da kunya. Bayan Annabi Musa ya nuna ɓacin ransa, ya nemi tsari daga Allah Tabaraka wa ta'ala kan Allah ya sanya shi cikin jahilai masu irin ɗabi'a irin ta su. To da suka gane cewa lallai da gaske Annabi Musa ke, kuma ga irin abin da suka yi na fusata shi, ga irin addu'a da yi, to sai suka sake dama ba ma su ba ne masu magana. Qalu sai suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, ka roƙan mana Ubangijinka. Kaga ka kama ba akwai rashin ladabi. Ka roƙan mana Ubangijinka kamar ban da su rashin ladabi a cikin magana. Ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana mahi, ya bayyana mana da yake wannan sa yaya take, menene shekarunta, muna so mu gane shekarunta. Ka ga ta gani ai kai ne hijira za ta kuma ga shi nan an sake kuma yanzu nan ya ba da amsa, yanzu nan kuma an sake wata tambaya mummuna. Shekaru suke so a gaya musu mahi. Qala innahu yaqulu, sai ce lallai Ubangiji na yana cewa innaha baqaratun, wato sa ce, la faridun wala bikr, ba tsohuwa ba ce sa'an nan kuma ba budurwa ba, bi ma'ana shekarunta wato ainihin ba ta tsohe ba, sa'an nan kuma ba wai budurwa ce, ta riga ta zama wato wannan sa'in ta kasance tsaka-tsaka. Wannan bayani da Annabi Musa ya musu na cewa sa inda aka umarce su su yanka, wato ba tsohuwa ba, ba budurwa ba. Kamar ka ce wato ainihin shekarun ta kaza ne, ba tsufa ba kuma ba kuma ainihin budurwa. Kaga ai an gama sun su zama wata sa kawai mai lafiya shi ke. Wato tsakanin tsufa da kuma wato ainihin budurtaka wannan sa ai kaga bayani ya cika yau tun da yana mun bayani da ake so, kuma Annabi Musa ya yi wannan bayani. Ku alu ma tu'maruna, ku aikata abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya muku. Kaga inda mutane ne masu nutsuwa da hankali da su sani ya kamata, shi ke nan sun je su huta. Amma ina za ka sake jin wasu tambaya.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر
Ta'ala ya ce bayan Annabi Musa ce da su wato tsaka-tsaka, ba tsohuwa ba, ba budurwa ba, kuma ya ba su shawara ya ce ku aikata abin da Ubangiji ta'ala ya ce ku. Ba su yadda ba, suka sake cewa qalu ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana lana ma launuha, ya bayyana mana wato ainihin launin wannan sa. Kaga an tsallake shekaru an dawo launi, saboda ta ƙadarancin bani Isra'ila suna son su gane launi. Launuha, menene launin wannan sa? Ƙara Annabi Musa ya sake ba da jawabi, innahu yaqulu, lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa in gaya muku, yaqulu innaha baqaratun, sace safra, wanda yake wato ainihin fatsi fatsi mai kyan launi, kuma fatin launin haka shirin nazir, launi ne wanda yake yana sa duk mai kallo ya samu farin cikin kallo da so da ƙauna, kuma su masu wannan saɗin su ma suna ƙaunar kayan su. Kaga sun ƙara wahal da kansu. Da tun farko ne sun yanka sa shi. Gaba na biyu kuma da sun yanka wacce ba tsohuwa ba ba budurwa ba, an wuce. Gaba na uku in sun nemi launi an ga musu launi, da sun yanka da shi kenan, amma ba za su ba sai sun ƙara tambaya. Turin kansu kamar corruption ne a Najeriya. Kullum ƙaruwa yake, kullum ƙaruwa yake, launi kala kala. Ana fama da nan ana gudu, ana fama da nan ana gudu. Ai shi ya kashe ƙasar. Ƙasar ta mutu ne saboda corruption, cin hanci kala kala, launi daban-daban. Sai ka yi rubutu haka muku ban gama ba akan corruption a Najeriya. Zaura haka su ma bani Isra'il haka suke, mutane takadarai ba su da kunya. Qalu lana rabbuka.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Sai yanzu suka ce insha Allah, tun da ake wannan bayanin yanzu ne kaɗai suka tuna Allah, saboda abin ya so mai tsauri, tambayoyi da an samu tsauri, yasa kar ka yi tambaya. In ka je waje aka ce ga inda abu, to shi kenan ka ce alhamdulillah, domin yawan tambayoyi zai ja maka ƙarin wato ainihin fitina wani lokaci. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Suka ce ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana wannan sa'i wace irin sa ce. Innal baqara tashabaha alaina, domin wannan bayan da kai ya rikitar da mu, tashabaha mu muke yanzu ba mu gane wanne ne. Mun tambaye ka shekaru ka faɗi, mun tambaye ka launi ka faɗi, mun tambaye yanzu fa abu da muke mu san inda za mu je mu samu ta. Ta ce tana da launi na farko, sa'an nan kuma tana da wato kan in an ga mutum ya ganta zai ji sha'awar kallonta da daɗin ganinta. Ta san cikin wa inna insha Allah la muhtadun, amma insha Allah za mu shiryu, bi ma'ana za mu shiryu mu gano wannan sa. A nan suka ce in Allah. To shi sa ake so mutum kullum zai yi abu ya gaya wa Allah ta'ala cewa sai Allah ya so abu, domin in bai so ba to za ka shan wahala. Kuma kar ka yadda ka ce za ka wani abu, za ka kuma shi in yi fa'il zalika gadan illa an yasha Allah. Kar ka ce kai ne abu ne gobe sai dai da cewa in Allah. Wannan faɗin da suka yi, za mu ji a aya ta gaba cewa sun samu sauƙi kuma sun aiwatar.